Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 31. Ke Hibba, matsalata da ke, you are so local. Don Allah wannan yarinyar, what's that her name? Ta ɗan ɗaga kai sama tana yamutsa fuska, sai kuma ta ce, "Zara take kowa? Wallahi haka kawai yarinyar bata mun ba. Daga gani za ta yi rawar kai, ga ta da shegen kyau kamar aljana." Ɗan taɓe baki na ukun nasu ta yi, ta ce, "Kya ji dai da wannan banzan halin naki. Ni dai tun da jini na ce, dole ba zan kyamace ta ba. Kyau kuma da kike magana, ke ma ai kina da shi. Duk cikin familin nan babu wanda za a cewa mummuna." Faɗa mata kam Jidda, ni na rasa wani irin hali ne da Rumana. Mutum bai miki komai ba, kawai ki ce kin tsane shi? Hibba ta faɗa tana faɗin, "Kun gani na yi ciki, sai mun haɗu kuma." Ta faɗa tana shigewa apartment ɗinsu da ya fi kusa da na Hajjati. Tsaki Rumana ta ja ta nufi apartment ɗinsu, ranta duk babu daɗi. Tana shigan ta tarar da mai aiki na mopping falo. Harara ta cilla mata ta ce, "Ke Jennifer, kin gyara min ɗaki na ko?" "Eh, ranki ya daɗe." Ta faɗa tana sunkuyar da kai gudun masifar Rumana. Tsaki kawai ta ja ta haye stairs ɗin, sannan ta shige room nata tana sakin tsaki akai-akai. Abacha Family. Kamar yadda ya gabata, Alhaji Babba da kuma matarsa Hajjati da marigayiya Khadijatu suna da yara bakwai cur. Alhaji Abubakar Abacha, wato Alhaji Babba, shine babbansu, matansa uku ne, Hajiya Ruƙayya, Hajiya Karima, sai kuma Hajiya Bilkisu. Hajiya Ruƙayya, wato Hajiya Babba, na da yara bakwai. Anti Madina ita ce babbar ‘yarta, yaronta ɗaya Amir, kuma suna zaune ne a Kaduna ita da mijinta. Sai ya Haidar, shi kuma ba a Najeriya yake da zama ba, shi da matarsa Anti Salma, yarinya ɗaya gare su, Nihal. Sai kuma ya Khalil, wanda shi bai yi aure ba har yanzu, shi a nan Abacha Estate yake da zama. Ya yi tafiya ne zuwa London. Akwai Anti Mabaruka, yanzu haka ta kammala karatunta a ɓangaren law, ta fara aiki da Court of Appeal, sai kuma Humaira, Nasirin da kuma Auta Fuad. Hajiya Karima yaranta biyar, ya Kasim shine babba, sai ya Awwab, sai kuma Hibba, Jalal, sai kuma Samha. Hajiya Amina yaranta uku, Mira, Jidda, sai Naufal. Alhaji Umar Abacha, wato Dadi, matansa biyu, Hajiya Laila Anti Amarya da kuma Hajiya Sugura Mamma. Hajiya Sugura ce babba, yaranta biyar, ya Junaid, Aliyu, Anam, Naina, sai kuma Ra'is. Anti Amarya yaranta uku, Fuduwa, Adnan, sai kuma Nur. Alhaji Utman Abacha Papa shi ma matansa biyu, Hajiya Saudatu Ammi, sai kuma Hajiya Ramla Mimi. Ammi na da yara biyar, Aufa, Imat, Afifa, Minal da kuma Sudes. Mimi kuma yaranta uku, Affan, Muhibbat da kuma Zakiya. Alhaji Aliyu Abi na da mata ɗaya ƙwal, Hajiya Rahila, yaransu uku, ya Tajuddin, Rumaisa da kuma Auta Mahir. Alhaji Muhammad, wato Abba, na da mata biyu, Hajiya Baraka Mami da kuma Hajiya Na'ima Small Mom. Mami na da yara uku, ya Faruk, Kausar da kuma Asim. Small Mom yaranta biyu, Amna da kuma Anila. Alhaji Yusuf Affa matansa biyu, Hajiya Hauwa'u Amma da kuma Hajiya Hadiya Anti Hadiya. Hajiya Hauwa'u yaranta biyu, Fina da kuma Rida. Anti Hadiya da bata da yara ko ɗaya amma tana da ciki. Wannan su ne suka yi making Abacha family. Back to story. Bayan kowa ya fice, Hajjati ta kama hannun Zara suka wuce zuwa ɓangarensu. A falo Zara ta yada zango tana sakin nishi. "Aw, wallahi har na gaji Hajjati." "Gajiya kuma Zara'u? Kin ga yanzu bari na kira yaron nan Awwabu ko Tajuddin, wani ya kai ki kiyo siyayya, sai ku tafi tare da Nasirin ta taimaka miki." Zara ta ce, "To Hajiya, na gode, amma da mun bari sai yamma, fitar zai fi daɗi." Cike da gamsuwa Hajjati ta ce, "Eh, kuma fa haka ne, yanzu ki huta abunki." Ƙara miƙewa Zara ta yi akan sofa ɗin tana lumshe idanunta tare da tariyo moment ɗin da take ciki tun daga zuwanta estate ɗin zuwa yanzu. Mama, Ta furta har lokacin idanuwanta na a lumshe. Yanzu matsala ta kenan, ita ɗaya ta rage min, Ubangiji ka bayyana min ita. Duk maganar da take yi cikin ranta ne, bata san maganar ta fito fili ba, sai da ta ji an ce amin ya rabbi. A ɗan tsorace ta buɗe lumsassun idanuwanta, tana ɗaura su kan wanda ya amsa wannan addu'ar. Wasu kyawawan 'yan mata ne waɗanda ba za su wuce tsararta ba a shekare, sai dai ba ta iya bambance cikinsu wace ce ta yi maganar. Murmushi suka yi mata, hakan ya sa ta ƙara lumshe idanunta, sannan ta buɗe ita ma ta mayar musu da murmushin tare da miƙewa zaune ta nuna musu gefenta. "Thank you," ɗayarsu ta furta. Murmushi ta yi tana ƙara kallonsu, sai dai ta kasa tuna sunayensu, duk yadda ta so tunawa cikin sauƙi. Bayan sun zauna, ɗayarsu wacce ganin fari za ka tabbatar da surutunta, ta ce, "Zara, ga mu mun biyo ki." Murmushi ta yi ta ce, "Sannunku da zuwa." Daga cikinsu wata ta ƙara cewa, "We are glad that you are back. Barka ‘yar uwa." "Na gode." Zara ta bata amsa tana haɗa hannayensu tare. "Sunana Nasirin," mai surutun ta faɗa. Ga kuma, to waye saka ki? Ɗayar ta yi saurin katse ta. Mu ma muna da baki. Ɗayar ce ta yi murmushi ta ce, "Ni kuma Naina." Ɗayar ta ce, "An ai Zakiya, ni kuma Rumaisa." Da ido take bin su, tana ƙara nazartar fuskokinsu, fuskar ta ɗauke da murmushi. "Thank you so much, sisters. Pleased to meet you all." "You are welcome," suka faɗa su ma suna murmushi. London, Sadauki. Sun shafe kimanin awanni 2 a emergency room ɗin kafin aka samu damar ceto numfashinsa. Nan nurse ɗin ta yi masa allura, tuni bacci ya yi awon gaba da shi. Dr. Arkam ne ya yi saurin tunkarar ma'aikatan, yana mai tambayar su ya ake ciki. Ɗaya daga cikinsu ne ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, "Calm down, doctor. We are able to rescue his breath. Now an mishi allura. Insha Allah, he will be stable, but let's get inside, please." "Okay," Dr. Arkam ya bashi amsa tare da bin bayansa zuwa ofis. Nan doctor ɗin ya ƙara shawartar Dr. Arkam game da patient ɗin nasa. Daga nan ya fice ya koma wurin ya Khalil da ke reception cike da zulumi da damuwa. Nan ya yi ta kwantar masa da hankali. Jin ya farka tukun hankalinsa ya ɗan kwanta. Nan ya laluɓa wayarsa don ya kira gida ya sanar. Jin bata jikinsa ya sa ya tuna cewa ya bar wayar ma can gida, ya sa ya ɗan kawar da kansa gefe yana cije leɓe. Cikin ransa kuma ya riga ya gama yanke shawarar abun yi, don ba zai bari rayuwar abokinsa kuma ɗan uwansa ta salwanta a banza ba, dole ne su koma gida, ko yaya ne abun zai fi zuwa da sauƙi. Wannan kenan. Hira suke sosai abunsu, tuni Zara ta saki jiki kamar ba ita ba. Suna cikin hirarsu, Nasirin ta ce, "Zara, ajinki nawa ne yanzu?" Sai a lokacin Zara ta tuna da batun wata makaranta, cikin raunin murya ta ce, "Eh, da ina zuwa lokacin da mama na na nan, mun kai SS2 kuma sai na daina zuwa sosai, amma dai ban gama ba." Fuskar Nasirin ɗauke da ayar tambaya ta ce, "Ban gane ba, Zara." Kau da kai gefe Zara ta yi tana faɗin, "Mance kawai, Nasirin." Sauran da ba su faɗin komai tun bayan introducing kansu suka haɗa baki wurin faɗin, "Haba Zara, a mance kuma?" Haka kawai ta ji wani iri, ganin sun nuna concern nasu a kanta. At least sun cancanci su san komai nata. "Kin yi shiru," Naina ta ƙara faɗa fuskar ta ɗauke fal da damuwa. Dama fita na yi a makarantar. Dafa kafaɗar ta Zaƙiya ta yi, ta ce, "Feel free, mu nan duka ‘yan uwanki ne, Zara." Rumaisa ta ƙara da faɗin, "Ki ɗauke mu kamar yadda muka ɗauke ki, please. Mu dukkanmu ‘yan uwa kuma ƙawaye muke gare ki. Don Allah Zara, ki faɗa mana." Zuciyarta ne ta karya da yadda suke maganar, hakan ya sa ta ba su labarin dalilin barinta makaranta. Sun tausaya mata sosai. Nasirin ta ce, "Kada ki damu Zara, za ki koma makaranta. Makarantar ma wacce ba a yi tsammani ba. Ki haƙuri, kin ji?" Kai ta gyaɗa, sai Naina ta ce, "Ni fa Zara, wallahi kin matuƙar yi min kama da wata yarinya wacce da take trending a social media. What's that her name? Rumaisa, kin gano yarinyar nan da kwanaki muka ga bidiyo nata tana speech lokacin muna JSS3 ne kamar dai?" Rumaisa ta ce, "Ƙwarai kuwa Naina, ni ma na fuskanci hakan. Sunanta Zara ne kamar dai ko?" Zakiya ta ce, "Kai, wallahi ina ga wannan Zaran ce. Kun san me yasa?" Duk suka jijjiga kai, banda Zara da ke bin su da ido. To, Masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a ko da yaushe, Mutta Jalingo.